Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Kun ji mu bar camfi domin bai mana tasiri.
Wani me yake damun ka ne?
Me kika gani?
Tun da muka fito ka yi shiru. Na ga ka nutsu a cikin kogin tunani. Idan ba a sa ranka za ka kai ni gidan nan ba mu koma.
Ya za in kai ki gaida mahaifiyarki?
Na sani ko kana ganin kamar na yi saurin fara fita ne? Haka ne to, amma idan kana farin ciki da wannan fitowar tamu, ka saki ranka.
Ba za ki gane me nake nufi ba ne.
Ba zan gane ba kamar yaya. Wace irin dole ce ta sa haka?
Ki share kawai da Allah, ki bar wannan magana.
Bashir, yaushe ka shigo? Wai me yake damun ka ne? Tun da ka tashi da safe sai wani faman kunci kake yi. Tun da muka tashi da safe a gidan nan, fuskan ka baki ɗaya ya riga ya canza da yadda ka saba. Na tambaye ka menene ka ki faɗa min. Mun fita na lallaba ka ki sanar da ni. Lokacin tahowa yayi baka zo ka ɗauko ni ba. Na ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Wai me yake faruwa ne dan Allah ka gaya min.
Na bincika komai saboda haka kada ki kuma tambaya ta me yake faruwa. Oh, sakamako kike tambaya. Sakamakon shine ke fasika ce, fajira ce, mayaudariya ce, muguwa ce, maci amana kuma butulu.
Bashir, ka san me kake faɗe kuwa?
Yes, of course, na san me nake faɗi. Kina mamaki na kira ki da fasika, fajira, macuciya, mayaudariya, maci amana, butulu?
Ina mamaki.
Yo, me abun mamaki na kira ki da siffofinki?
Wannan ba siffofi na ba ne.
Kina tunani za ki iya tona rami, ki shiga ki ringa basaja a cikin ramin ba tare da Allah ya tona asirinki ba?
Bashir, kana tunanin kana zargina akan abin da ban aikata ba? Ka ji tsoron Allah. Allah ya yi tsawa akan duk wanda yake wa mummunai sharri. Ka yi kuskure Bashir. Tun kafin na zo gidan nan, ka ɗora hankalinka a kaina. Na tabbata idan ba son zuciyarka za ka faɗa ba, ba za ka yi zargina akan wani abu makamancin haka ba.
Gafara can! Lokaci ya wuce da za ki ringa ɓuya a bayan ƙarya kina rainin hankali, munafuka kawai. Bari ki ji in gaya miki, sai kin gaya min inda kika je bayan na ajiye ki, gurin wa kika je?
Ni fa zan hau aljanu kana nuna yatsa wallahi. Bai kamata ka min wannan tambayar ba. Ai kamata yayi idan kana zargina da wani, ya kamata ka ji kunyar haka.
Get lost! Kunya tana gare ki, kina matar aure ko kunya ba kiya ji kina alaka da wani namiji a waje.
Wallahi kai ne kake tare da kunya.
Oh, to ta ya nake tare da kunya ne?
Saboda kana zargin matarka da abin da idan aka tambaye ka ba za ka taɓa gabatar da hujja a gaban wanda suka tambaye ka ba.
Yau hujja, waye zai nemi wata hujja kuma? Ke da kika zagaye gari kina barbaɗar da hujjar ki kowa yana tsinta? To me wata hujja kuma? Ah, ko dan ke yanzu kina ganin ba wanda ya magana sai ni nake magana, to bari ki jin ga miki. Wannan hujjar da na ɗebo ta, ta ishi kowa ya gamsu cewa ke fasika ce.
Ni ban bar gidanmu ba sai lokacin da na gaji da kiranka a waya, na tabbata baka da niyyar ɗagawa. Kuma daga gidanmu babu inda na je sai gidanka, sai dai idan kai ka ƙirƙira min unguwar wanda za ka kafa hujja a gare ka.
Sharri, sharri. Ke hakkin isa in miki sharri? Ballagaza malalaciya macuciya.
Mari na fa kai Bashir.
Na mare ki ɗin. Za ki rama ne? Ko za ki rama ne?
Ba zan rama ba, amma har yanzu ina nan akan bakana na cewar ka yi min sharri kuma Allah sai ya saka mu.
Oh, na samo hujja yanzu. Na samo hujja cikakkiya ta in rabu da ki, don ba zan iya zama da fasika ba. Ki tafi kawai, na sake ki saki uku. Me zan da ki? Ba na buƙatar ganin ki a gidan nan, na sake ki saki uku.
Ka sake ni?
Yes.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gajiya Hajiya Sadiya.
Ina gajiya gida.
Ya gida.
Alhamdulillah wallahi.
Wato Sadiya, abin da ke tafa da ni gurinki hali ne irin naki da tako hankali da sanin ya kamata. It's one of the reason da yasa na zo gurinki in samu kalmomi da ki. Da fatan kalmomina za su karɓa a gurinki.
Haka ne. Sau tari da dama maza kukan zuwa gurin mata ku yi bara soyayya. Amma daga zarar mace ta baku ita lokaci kaɗan sai a je a zuba ta a kwandon shara. Wannan shine halin wasu mazan da dama a cikin ku.
Tabbas kina da gaskiya. Akwai maza da suke zuwa su samu dama irin wannan abun mata daga baya su yi fatali da irin soyayyar da aka ba su. To ni bana ɗaya daga cikinsu. Ki riƙe a zuciyarki, ni Bashir na yi alƙawari zan riƙe ki da amana ba tare da wata matsala. Going by kyakkyawan niyya da take zuciyata, kin san ba wasa a tattare da ni.
Haka ne. Ka zo min da abin alkhairi. Bai kamata in mayar maka shi da abin da yake ba na alkhairi ba. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya zaɓa abin da yake mafi alkhairi a tsakaninmu.
Amin. Insha Allah tsakanin ni da ke mutuka rabu. Sadiya, abin da nake so ki sani. Duk wuya duk rintsi ina tare da ke. Izinin Ubangiji ba zan yarda ke ba yadda za a ke min alheri in aji. Insha Allah tsakanin ni da ke mutuka raba.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Kun ji mu bar camfi domin bai mana tasiri.
Ina ne?
Wallahi lafiya kalau. Na ce ya kamata fa a baka wata kyauta ta musamman ta wanda ya fi kowa iya kula da dukiyarsa. A to da kai magana jeje na a ce kayan kyau kun ce ga yadda za ka yi.
To kai mutumina, idan ka samu dama kawai a dama da.
Shi yasa baka ke burge ni a cikin lamarin ka na rayuwa.
Hello Salisu ya. Ke a hanya? Okay. To ya ake ciki? Hello? Dakata, ta Nijar kuka biyo ko ta ina ne? Kai ka ji ka kai matsalar ka wata ran shasha. Kai masa abin da aka saba mana. Haba, sai ka kira ni? Canji. To yanzu menene mafita kenan? Shikenan. Sai na ji ka.
Abokina dai, me yake faruwa ne?
Serious matsala ce akan wannan yarinya. Duk da na rabu da ita, har yanzu ban daina asarar nan. Kai gaskiya ƙarfin farar kafa irin na yarinyar nan gaskiya yana da yawa.
Yanzu dai ba ka rabu da wannan mai farar kafa ba, to ka kwantar da hankalinka mana, a hankali za ga komai ya warware maka.
To kai baka gani har yanzu mun rabin, har yanzu ban daina asara ba? Ni shine abin da yake damuna wallahi, internally abin yana taɓa ni. Mun rabin har yanzu asarar nake.
Mota nawa ce taka a ciki?
Mota uku ba. Mota uku ba.
Ba matsala, kwantar da hankalinka haba. Kwantar da hankalinka ne damun kanka. Tunda Allah ya taimake ka ka yage waccan kayar, ai za ga daidai. Kai ba Allah. Yawwa.
Yawwa. Bismillah Allah. Ya da hamma haka? Kar fa ka haɗiye ni.
Ba za ki gane ba, muguwar yunwa nake ji wallahi.
Yunwa kake ji?
Sosai ma kuwa.
To kaga tashi mu je ka ci abinci daman komai ya zama ready. Tashi. Haba honey. Ka ci abinci a hankali mana.
Ai ba zan iya ce hankalin nan. Gaskiya abincin ki da daɗi.
In ka ci a hankali ai sai ka fi jin ka ƙoshi da wannan ma. Amma kana ci da yawa ba za ka san fa ina yake tafiya ba.
Ba za ki gane yadda nake jin abincin nan. Kai. Ni tun da nake ban ma taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba naki.
Na gode mijina da irin wannan yabo da kake min ko da yaushe. Na gode.
Kai. Ai daɗin abincin naki ne yayi yawa, Sadiya.
Da gaske?
Sai mako. Sadiya, kin san me?
Sai ka faɗa.
Bana jin akwai wani abinci da zan ci wanda zai sha gaban abincin nan naki da nake ci.
Kana nufin har da ni kenan? Wato abincin ya fi ni kenan.
Haba Sadiya. Ai ba wani abu wanda zai zo gaba da ke. Ai abincin shi ma a ƙarƙashin keke. In babu ke ai ba abincin.
Wannan haka yake.
Well, kin san me Hajiya? Wallahi duk lokacin da na bar gidan nan bana iya cin abinci. In dai zan sa ƙafata in fita, in dai ba abincin ki ba bana iya ci.
To ai na fi son haka, saboda ba na son ka je ka saba wa cin abinci a waje. Kaga in ka saba da akwai matsala kenan. Yanzu idan aka ce ka bani maki, maki nawa kake ganin zaka bani?
99.9.
Ban da san kai fa.
Ai wadda bata san ki ba ne ko wanda bai san ki ba ne zai ci haka. Bana ji duk ƴan matan zamanin nan akwai wadda ta kai ki iya girki. I mean it fa.
Lalle abincin ne yana maka daɗi. Nawa dai ka sani, tunda dai baka ci na wasu ba.
Kin san me?
Sai ka faɗa.
Kin hana ni jin yunwa. Kin hana ni jin ƙishirwa. Koyaushe da zo da matsala ta ke kike magance min ita. So gaskiya I'm very happy.
Yadda kike kula da ni.
Idan ban faranta maka ba, wa zan faranta wa mijina? Na gode da ɗora ni akan komai naka, kuma na gode da lambar yabo da ka bani.
So, Sadiya, kin san me? Wallahi a times ina ji a jikina ban san yadda zan express maki yadda nake ji a cikin zuciyata ba akan yadda kike kula da ni.
Ka ci gaba da ce mu ni taka ce har abada. Kai nawa ne har abada, kamar yadda nake faɗa a koda yaushe. Dare ko rana, ruwa da iska, ba abin da zai raba mu insha Allah.
Insha Allah. Baby, wani irin kyau kike so ne miki da ya wuce haka?
Haba wani, ka ga fa baka sa hula ba, baka sa agogo ba, baka fesa turare ba. Kuma kai kanka ka san kana ƙara musu kyau idan ka sa.
Gaskiya ne, to ɗauko min da sauri kafin na makara.
Wato Bashir, gaskiya ya kamata duk halin da ake ciki lalle lalle ka kukuta a bawa mutanen nan kuɗin kayansu a cikin satin nan. Saboda ka san fa mutane yanzu ba kowa ne zai iya maka uzuri akan maganar. Na dai musu magana ne sun ɗaga ƙafa saboda na gaya musu baka daɗe da yin aure ba.
Ai bari ka jin gaya ma. Kowane irin bala'i ba wanda zan iya biya bashi a cikin irin halin nan da nake ciki. Wai kai baka bincika ka ji yadda ake ciki ba tun daga satin farko da ne aure, irin halin da nake ciki yanzu.
Wani hali kake ciki? Da yake ni ba mazaunin garin ba ne, in baka gaya min ba ta yaya za in sani?
Dukkan matsalolin nan da kaga ina fuskanta da asarori da nake, ashe wannan mata ce. Wallahi ita ce.
Kun ji mu bar camfi.
A'a, a'a Bashir, dawo hayyacinka. Ban gane ita ce sila ba. Ya aka yi matarka ta zama ita ce sila asarar da kake? Ko me?
Farar kafa ce da ita da Allah.
Eh?
Wallahi Allah haka aka zo aka interpreting matan nan, ashe mai farar kafa na aure. Banda an zo aka fassara min matan nan, ai na ma yi wa tukar hanci already, na riga ne mata saki uku.
Eh? Bashir, anya, anya. Yoto, shin asiri ta maka ko a'a me ta maka? Yi min bayani. Garin ya aka yi haka? Me ya same ka ne?
Dakata da Allah, dakata da Allah, bana son irin magana. Same abu da baba yake gaya min, da yake shi ba dukiyarsa bace. Kai ma ba dukiyarka bace, da kai ne kake asara ai da ba za ka faɗa ka ba. Ya ina ta asara ni da nake gani na san asaran nake, ku kuma za ku zo ku ringa karewa. Nema uzuri irin dai mentalitin ku ɗaya da baba.
Ah, Bashir, maganan gaskiya, maganan gaskiya ka dawo hayyacinka. Kada ka yarda wannan camfin ya yi tasiri a kanka. Maganan gaskiya fa, idan ka kuskura wannan camfin ya yi tasiri a kanka to wallahi ka halaka. Ka halaka, ka halaka babu kai. Wallahi ka yi sauri ka koma ga Allah. Ka nemi yafiyar Ubangiji, ka nemi tuba ga Ubangiji. Sannan ita ma yarinyar nan ka nemi yafiya a gare ta. Idan ba haka ba wallahi ba za ka ga daidai ba. A
Kai dai baka da aiki idan ka zauna, sai faman danne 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 a waya.
Ha? Ni na ajiye zuciya haka.
Ba abin da ka ba muhimmanci a rayuwa fiye da waya. Anya wannan abin ko ba zai zamto maka matsala ba a nan gaba?
Da alamun kamar waya tana zama miki barazana kenan ko?
Ya za a iya zama min barazana? Ni ba abin da yake zama min barazana a rayuwana. Na daɗe ban ga mutum a duniya irin ka ba.
Kin kusa ki ga mutum irina na biyu a duniya.
Gaskiya baka da dama. Ka tashi mu je yanzu ka ci abinci.
Wato Bashir, a iya rayuwar da muka yi da ka yi abubuwa iri daban-daban a lokuta daban-daban, amma babu abin da ya ɗaure min kai irin na wannan karan. Wato wannan shine karo na farko da ka yi abu Al'amarin kuma ya sanya ni nadama.
Nadama, nadamar me?
Da yake ka san su gaba ɗaya, wato rayuwar mata ya danganta ne da irin abokin rayuwar da suka samu a matsayin abokin zama. Idan aka yi dace suka samu wanda halin shi yake da kyau, ya riƙe su da kyau, sai su ji daɗi. Idan kuma ba a yi dace ba, suka samu wani murɗaɗɗen mutum, shi kenan kaga sun sha wahala a rayuwa. Abin da nake ji shine don Allah ya sa aka ce gaba ɗaya 'ya'yan da ka haifa mata ne gaba ɗayansu, to fa gaskiya rayuwarsu sai a hankali. Kaga kenan dole ne za su kasance a ƙarƙashin rayuwar wani namijin idan sun yi aure. Idan kuma namijin mai irin halinka ne, kaga shi kenan sun haɗa ruwa.
Dan halina suka yi sai ya. In na fuskanci abin da kake nufi, kamar kana nufin na saki matata ne dalilin ba na santa. To ina mai gaya ma tun wuri ƙaryata fahimtar ka kan wannan abin da kake nufi.
Da kana santa, babu yadda za a yi ka sake ta, sannan ka alaƙanta ta da wani camfi da kawai ake yi kawai na babu gaira babu dalili babu tabbas.
Ka gane ina son matata sosai. Abu ne dai in an danganta su da shi, an danganta abu da mata sai haƙuri kawai. Abin da ya sa ka ga bana magana ta ne, already na riga na sake ta saki. Kawai na duba hanyar dawowa ta ne na rasa wallahi. Shi sa already automatically ma na zero in mind ɗina. One thing da na lura da shi, ka gane Kabir, tun da na duk da na rabu da matan nan ta har yanzu asara fa ban daina. Hakan na ya sa na gane a cikin zuciyata ma wannan asarar da nake ba fa laifinta ba. Abin ma da ya fita min da hankali, ka san menene? Tunda muke tare da ita sai da na bi ta da sharri, na ce tana bin tsohon saurayinta. Wallahi duk a cikin abubuwan su suka fi min ciwo a rabuwata da ita. Shine in na tuna nake jin zuciyata babu daɗi wannan sharrin da ne mata.
Ba ka damu da ita, ta ya za a yi ka sake ta? Ai babu zancen ka sake.
Amma babu komai, gwara ni. Wasu ma mazan kashe matan nasu suke. Kawai dai na ga yadda kafa jikinka ya fara saki, ka fara zama mai imani, har wani wa'azi wa'azi na ji kana yi mun. Don't worry. Tun jiya nake ta tunanin wani al'amari da zai iya faruwa tsakanin ni da kai. Most especially yadda ka nuna damuwarka akan wannan al'amarin. In dai na deciding me zan yi, in Allah da I will let you know, zan sanar da kai insha Allah.
Zama kika yi a nan kina kuka? Amma wallahi ke dai akwai shashasha, sakarya wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Menene abun kukan? Kin isa ki hana Allah kaddararsa ne akan wanda ya so? Kuma shikenan dan ya sake ki sai ki zauna ki ta gurshe ɗan kuka? Ba ki da yanda zaki sai abin da Allah ya zabar miki. Kuma kina ji aka ce zo ya gaya mana me kika yi masa ya sake ki. Ya ki zuwa, hakan kuma ya nuna cewa shi yake da laifi ba ke ba. To kuma tunda haka ne, menene abin ki zauna ki daga hankalinki har sai kin je kin jawo kanki matsala?
Umma, ba ina kukan sakin da ya min ba ne. Ina kukan takaicin maganganun da ya gaya min kafin ya sake ni.
Sai me? Da ya gaya miki sai me? Ina inda suka fito a jikinki? Ya je dan kansa, ba akwai Allah ba? To sai ki ƙyale shi da Allah.
Kuma wasu mazan ba su da kirki. Ba 'yan halak ba ne, ba san halacci ba, ba 'yan goyo ba ne.
Yau kika san haka kenan. Da yake ya zo kanki.
Ina ma Allah mata kawai ya halitta, bai halicci maza ba.
Kar ki yi sabo. Na fi ki sanin ko menene ya sa yi haka. Kul. Bacin rai ba hauka ba ne. Kan ai miki an wa dubu.
Kabir, dalilin da yasa na ce in zo mu haɗa nan mai magana da kai, magana ce wadda take confidential magana ce. Ka san dai ba sai na gaya ma kuskuren da na tafka game da sabgar wannan mai ɗaki na. To a zahirin gaskiya Kabir, duk a cikin abokanai ba wanda na yadda da su, ba wanda na yadda da shi kamar yadda na yadda da kai. Abin nan za mu yi shi a sirrance. Ba wanda nake da confidence a kansa wanda na san zai iya min da ya wuce ka.
Da ka je straight to the point, saboda ai tun a baya na fahimci ka gane kuskurenka. To yanzu menene abin yi?
A kan ishin matan nan tawa ce, kamar yadda nake gaya ma. Na sake ta, abin duk yana damuna. So alfarma nake so ka yi min daga ɓangaren ka, ka neme ta. Why? Because idan kai ka neme ta, tunda an san cewa kai ka rabu da matarka ba ka haihuwa, kuma kai ba ɗan gari ba ne. Kaga you stand a better chance da za ka iya neman matan nan yanzu. To once ka aure ta, after 3 weeks sai ka sake ta. In so ni sai in koma in nema aurenta. Da Allah Kabir, ka daure kai min wannan abu.
Kar ka damu. Wannan ba matsala ba ce tunda kai za ka ɗauki ɗawainiyar komai ai. Sannan kuma tsakanina da kai duk wanda ya fitar da wannan maganar, to duka mu biyu za mu ji kunya. Kuma ai wannan ba karo na farko ba ne ai, an saba ai, ko ka manta da gidan sama.
Kabir, idan na ce zan gaya ma yadda nake ji a jikina sakamakon rabuwa da wannan matar, wallahi azim ko bacci ba na yi cikakke. Abin yana tambaya ta sosai, in na yi nan in dinga ji a zuci ko me nake, wallahi yarinyar nan tana faɗo min a cikin. Ka daure ka taimake ni wannan abin ya yiwu. Wannan abin ya yiwu, alaƙa tsakanin ni da kai za ta zama solid sosai da sosai fiye da yadda baka zato. Da Allah ka taimaka min Kabir.
Eh, wannan ai ka san mutum ma baka san shi ba amma sai baka labarin gidanka.
Wallahi. To yanzu dai abin da zan yi, ga address ɗin yarinyar nan zan baka. Amma duk da ina da confidence a kanka, na san dai bani da matsala. Dan Allah you should try, kai ƙoƙari ka jawo hankalin yarinyar nan. Kai winning heart ɗinta sosai.
Ba ka da matsala. Kawai ka sa a ranka kawai an gama komai.
Okay. Bari in text maka address ɗin nata. Kai, gaskiya I'll be very happy mutumina. Kabir!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka dai.
An lafiya.
A lafiya kalau.
Lafiya.
Da Allah yi min sallama da Sadiya mana, idan an tambaya ka ce Kabir ne.
To.
A'a, kai kuma yaya na aikin?
Wanda a ƙofar gida ce wai mai sallama da Sadiya.
Waye?
Allah ban san shi ba, ko Kabiru ko Ko Bashir.
Kabiru.
Yana da waje.
Je ka ce tana zuwa. A'a, ka je ka ce tana zuwa, ka je gurin saƙon da na aike ka ka dawo yanzu. A'a.
Ina wuni?
Kin jima baki fito ba, wanda dole sai da na tsaya na jira har sai da kika fito.
Mai yiwuwa ka san duk inda nake. Ina ƙoƙarin kammala abin da nake ne na taho gare ka. Ka yi min uzuri.
Ko kuma dai kawai ina zumuɗin ganin ki ne ina ga.
Ina sauraron ka.
Ah, ranki daɗe. Tun ranar da Allah ya sa na so maganinki, to tun daga ranar na ji ina ƙaunar ki. To amma ban yi miki magana ba saboda ban san yaya tsarin ki yake ba. Wataƙila ba kya iya tsayawa ki magana akan hanya.
Haka ne.
Ah, maganar gaskiya, daga ranar da na ganki na ji lallai lallai na kamu da sanki, har kuma na kwaɗaitu da in kasance tare, mu yi rayuwa a tare, rayuwa kuma ta har abada. A taƙaice dai, Kabir yana son Sadiya.
Gaskiya na gode Allah da ya yi ni ɗan adam mai yadda da ƙaddara da kuma ɗaukan dangana. Domin ba don haka ba, babu wani abu da zai sa na ƙara soyayya ko alaƙa da wani ɗa namiji. A taƙaice dai, ko ka sani ko baka sani ba, na taɓa yin aure kuma ban jima da fitowa daga gidan mijina ba.
Ba na so in ji komai a rayuwarki ta baya. Kawai dai abin da nake buƙata shine amincewa da yardarki. Kamar yadda ni ma na amince na yarda da ke, na kuma yi alƙawarin ba zan taɓa juya miki baya ba.
Zan yarda da kai kuma zan baka amana na kamar yadda na yarda da mijina na farko kuma na bashi amana ta, amma ya zo ya ci amana na daga baya. Abin da bana fata ya ƙara faruwa da ni kenan. Ina fatan za ka riƙe min amana tsakaninka da Allah.
To ai babu namiji mai nagarta wanda ya san me yake yi da zai so ya ci amanar mace kamar ki mai hankali. Saboda haka na miki alƙawari insha Allahu ba zan ci amanar ki ba.
Wai duk ɗan namiji akwai wannan kalmar a bakinsa ne?
An taɓa gaya miki shi ne?
An taɓa gaya min ita ne a baya. Shi yasa ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Haka ne, tana iya yiwuwa ki ji waɗannan maganganun a bakin maza daban-daban, amma ba kowa ba ne yake iya aikata hakan a zahiri. Maza ai daban-daban ne ai.
Duk na ji bayananka kuma zan sa su a mizani. Zan auna su sannan za mu yi shawara da ni da abu.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah.
Kabir, gaskiya aiki yayi kyau sosai ma kuwa.
Ai na gaya maka, in dai magana ce akan mata, to ni ba ni da matsala da su. Saboda ni da kake gani nakan iya zuwa musu da abu baki, in ce musu fari ne, in ɗaura su akan tsari kuma su yarda da haka.
Kai kai kai, gaskiya ka burge ni sosai. Amma idan abu ya ɗore a haka, gaskiya kai kanka zaka ji daɗi daga ɓangare na sosai ma kuwa.
Eh, sai dai kuma a al'amari na gaba dole ne sai mun yi amfani da kuɗi. Saboda ka san kuɗi da kake ji da gani shine kusan 60 to 70% na soyayya. Sannan kuma baya ga haka irin kaman kamala da kuma kalamai da tsari da kuma sifa su cike sauran percentage ɗin.
To baka gani a zamani irin na yanzu wanda ba su aikin komai, kuɗi ba shi da wani tasiri a gunsu, su dai sai dai su samu su kashe shi. Ai ba sa valuing ɗin shi. Me zai sa ba za a nemi wata hanya ba wadda ba ta kuɗin ba kuma za ta yi replacing ta kuɗin?
Gaskiya dai a wannan karan dole sai mun yi amfani da kuɗi a cikin maganar soyayya, shine maganar gaskiya dai kawai.
Anyway, zan baka 100,000 sai a yi gwada shi a gani, ko ba haka ba?
To babu damuwa, sai a yi yadda za a ɗan tsara abubuwa su zo da sauƙi.
Ba matsala.
Kin ji yadda muka yi da shi ƙawata. Ni dai na yarda da abin da ya faɗa min kuma ina son shi, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me kenan?
Wallahi tsoron maza nake ji.
Tsoro kuma? Wani iri?
Da na yarda cewa namiji zai soke a waje, a cikin gida ya soke. To amma daga baya sai na fuskanci ba haka ba ne. Idan ya soke a waje, bayan an yi aure komai zai iya canjawa.
Haka ne. Ki sani fa amma ba fa duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wayansu mazan za su iya son ki a waje, a cikin gidan ma su nuna miki so.
Amma ki sa a cikin zuciyarki yana son ki ne tsakanin shi da Allah.
Haka ne. To amma menene shawaranki akai?
Shawara da zan baki, ki tsaya ki fuskance shi. Idan har ya sako miki maganan manya, to kin tabbatar da gaske yake. Idan bai sako miki maganan manya ba, to kin san ɗan duniya ne. Kawai ki rabu da shi.
Haka ne. Na gamsu da wannan shawarar da kika bani, kuma in Allah da zan yi aiki da ita.
To yanzu ke me kika shirya?
Maganar da kika faɗa min ita nake shiryawa yanzu a cikin zuciyana.
Me kenan?
Shawarar da kika bani mana.
To, ni gani ne hakan shine abin da ya dace. Shawarar me kuma zaki nema?
Shawarar da kika bani mana. Daman na nemi shawarar ne saboda in gani ko za ta fi abin da yake cikin raina ƙarfi.
Ni zan koma. Yanzu duk yanda kuka yi zan ji ko kuma mi waya da ke.
To shikenan.
Ha? Hello? Mutumi na ya aka yi? Hawa, kai ma ka sani tun yaushe na aiwatar. Tun ranar nan ma na kawai dan dai ba mu haɗu da kai ba ne ba fa. Ka fa san na fi son dukiyata akan komai. Yaushe za ka ƙaraso? Kana restaurant ɗin? To bari in zo in same ka. Ha, tun yaushe.
Saboda Allah, ai babu dan adaidaita sahun da zai ɗauke ki a nan gurin ai.
Saboda me zaka ce haka?
Duk dan adaidaita sahun da ya ganki zai ga kin yi kama da matar soja. Kin ga ko babu wanda zai.